An zalunce shi. In ko kai a cikin ranka ka yadda tsakaninka da Allah ba zalunci ba ne, ka fito ka rantse ka ce kai a cikin ranka baka ji ɗan sani ko kukuntun cewa an zalunci Abdul Fatahi ba. Kuma muna kalubalantar ka, ta ina Sarki Zaki ya haddasa fitina tsakanin al'umma? Idan mu ce kai kake so ka haddasa fitina saboda ka sa kiyayya da gaba a shafinka, to kayi baya. In ka ga dama ka sa kiyayya, in ka ga dama ka sa gaba, na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Kowa ya san ji, babu wani ko cikin ku wahabiyan babu wanda zai kwaɗayi ya shafin kai karatu, babu wanda. To ci shafin sama neman sa ake, mutane da dama suna nema domin su zo gurin su yi karatu. Allah bai nufa kuma bai ba su iko ba. Wai kun dare ba, to ku dare mana. Da kuka dare shafin ya mutu ko ai da kuka bar gurin kun ga baya koma ko gaba ya koma? Wallahi gaba ya ci. Ai haɗuwa da kuma illa ce, haɗuwa da kuma illa ce, gwamma ya rabu da ku shi yafi alkhairi. Wannan shine takaitaccen sako da nake so in tura zuwa ga makaho mai gilas. Makaho mai gilas, ka ji saƙon da tura maka, kuma saƙon na san duk iso ka da yardan Ubangiji. Duk wanda yake da iko ko daman isarwa ya isar min, ya ji abun da ya ma Sarki Zaki bai ma Sarki Zaki adalci ba, kuma ba za mu yarda da shi ba. Don haka sai mu yarda da kai mu kisa, saboda kai ga kalla yake ba wahabi shirmemme. To ka cire glass, ka cire gilas naka, ka kalle da kyau. Muhammad Ibrahim nake.